أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Al'umma masu kallonmu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Lafiya Uwar Jiki, wanda zai rinka kawo muku shirin ne da zai rinka magana akan menene lafiya, wanda dukkan ɗan adam yana buƙatuwan shi. Duk wani halitta mai rayuwa a doron ƙasa yana buƙatuwa zuwa ga lafiya, wanda in babu lafiya to babu rayuwa. Kuma za mu rinka gayyato muku likitoci wanda za su rinka warware muku matsaloli dangane da lafiya da kuma buƙatuwa zuwa gare ta. Wanda a wannan shirin za mu kasance da ɗaya daga cikin likitocinmu wanda zai kasance shine malami masanin lafiya, zai rinka kawo, zai rinka yi, za mu rinka wannan shirin tare da shi, mai suna Malam Husaini Adamu ko kuma Dr. Husaini Adamu. Insha Allahu ta'ala shine wanda zai gabatar da wannan shirin, ni kuma zan jagoranci wannan shiri din insha Allahu ta'ala. Dr. Hussein Adamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma barkanku da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, insha Allah za mu kasance tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Lafiya Uwar Jiki, wanda za ku rinka kawo wa masu kallon mu abu filla-filla abin da ya shafi lafiya, tambayoyinsu da kuma wayewar da mutane kai a dangane da menene lafiya, ya kuma za a kiyaye ta, ya kuma za a yi a same ta, ya kuma za a yi a tsarawar da ake da ita kar ta kai zuwa ga an rasa ta. Cikin izinin Allah ta'ala da kuma taimakon shi, haka za mu kasance cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala. To, a cikin shirin namu yanzu za mu so mu ji daga Dr. Hussein Adamu menene za mu so mu ji yanzu. Na farko za mu so mu ji shimfiɗa dangane da shirinmu na lafiya. Menene ita lafiyan? Wannan shimfiɗan muke so doctor ya mana bayani insha Allahu ta'ala.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Da farko, magana akan lafiya wani abu ne wanda yake faffaɗa, wanda yake lafiya tana da muhimmanci ga ɗan adam, ga kowa da kowa. Namiji ne, mace ne, babba ne, yaro ne, lafiya tana da muhimmanci a wurin shi. Wanda ke lafiya ita ce muhimmin abu. Idan babu lafiya babu komai. So saboda haka shi wannan shiri na lafiya yana da matuƙar muhimmanci ya zama cewa su al'umma suna bin shi a kowane lokacin da ake gabatar da shi. Saboda shiri ne wanda zai rinka zuwa da masana ta fannoni daban-daban, abin da ya shafi harkar likitanci, abin da ya shafi harkar magunguna, yadda ya kamata mutum ya sha magunguna, abin da ya shafi yadda ya kamata mutum mai jinya ya kasance, wata kama a ce mai ya rinka kula da kanshi. Za a kawo masana a wannan fannin, za su rinka zuwa suna bayani akan duk kowane abin da ya shafi asibiti. Wata harka ne da ya shafi lafiya gaba ɗaya. Idan ana maganar lafiya, da yawan mutane sukan ɗauki lamarin ta fuskanci ɗaya ne, wata a ce likita. Idan an ce likita shine ake maganar lafiya. Lafiya ba ta tsaya ga likita ba ne. Lafiya, likita yana da muhimmanci, shine na farko. Amma akwai sauran ɓangarori wanda yake suma duk ɓangaren lafiya ne, wanda ke dole da su ake tafiya. Shi yasa ake kiran aikin ma na lafiya gaba ɗaya a asibitance, abin da ya shafi asibiti, a turanci ake kiran shi teamwork. Wata aiki ne wanda ya haɗa masanin magunguna, a masanin bincike abin da ya shafi jininka da zai ɗiba a gwada, ok, me yake damunka a kawo, a'a wanda zai ɗauki bayanai akan abin da ya shafi rashin lafiyanka na farko kenan. Wanda shi health information, wanda zai ɗauki bayanai akan abin da ya shafi abubuwa na bayananka kafin a tura. To za ka samu cewa abin da ya shafi asibiti, harkar lafiya, wato kowane ma'aikacin lafiya yana ba da nashi gudunmawa. Amma dai almuhimmu shine cewa in ana maganar lafiya to ana maganar likita ne, shine na farko. So wannan fili zai rinka zuwa da mutane masana ta kowane ɓangare, fannin shi likitancin ne, a fannin magungunan ne, a fannin kula da majinyaci ne, wata abin da ya shafi kamar a ce nurse kenan da sauransu, a fannin abin da ya shafi lab ɗin ne, wanda yanda ake ya kamata jinin mutum ya kasance, yanda ake ɗiba wani abu, duk a kawo wannan masana wanda su rinka fahimtar da al'umma cewa ga abin da mutum ya kamata yi, ga abubuwan da ya kamata yi, da kuma masana akan abin da ya shafi shi abin da mutum ya kamata ya ci na lafiya wanda zai ƙara mai lafiya. Sannan idan mutum bai da lafiya, wani irin rashin lafiya, wani abu ya kamata ya ci. Duk akwai masana wanda yake za su zo suna mutane bayani akan irin wannan duk fanni da ya shafi lafiya insha Allah.
Masha Allah.
Da fatan masu kallon mu suna fahimtar abin da Dr. Adamu Hausa, Dr. Hussein Adamu yake mana bayani, kuma muna fatan za a amfana da shi insha Allahu ta'ala. Bayan haka za mu so mu ji daga Dr. Hussein Adamu, menene shi lafiya ɗin, menene ake kira lafiya? Shine yanzu muke so mu ji daga Dr. Hussein Adamu insha Allahu ta'ala. Abu na biyu.
To abin da ake nufi da lafiya shine cewa mutum ya kasance bai tare da wani, watan wani ciwo a tattare da shi, ko kuma wani abu da yake mai zafi, da yake zamun shi na zafi a jiki, ko kuma a ce tunani, abin da ya shafi tunanin shi na kwakwalwan shi a zuciyan shi, watan spiritual mind din shi, ya zama cewa bai da wani damuwa abin da ya shafi irin wannan abubuwan. Watan idan ka kalli mutum zaka same shi a jikin shi bai da wani nakasa, bai da kuma wani alaman ciwo ko ya ƙone ko kumburi ko wani abu haka. Idan ka kalle shi a suran shi na mutum zaka same shi bai da wani abu wanda yake yana damun shi, sannan kuma babu wani abun da ke damun shi haka a jikin shi. Zaka samu cewa mutum za ka gan shi yana yawo amma yana da ciwo wanda yake a cikin jikin shi ne, wanda ke kai ba za ka iya gani ba
Na fahimta.
saboda bai fito fili ba. Amma shi wanda ya fito fili za ka yi hangen shi. Yanzu misali sai mutum ya ƙone, da ya wuce za ka ci a wancan bai da lafiya saboda ga taban ƙunan nan a jiki.
A bayyane yake.
A bayyane yake. So mutum ya yi kumburi, wani kumburin zai fito waje, da ya wuce za ka ci a wancan bai da lafiya. Me yasa ya ce ka ce bai da lafiya? Saboda ka ga alamun kumburi a jikin shi.
Na'am.
So wani ya nuna maka cewa bai da lafiya. So amma akwai za ga wanda yake shi mutum kuma still bai da lafiyan haka nan din, amma a cikin jiki ne. Misali wurin na mai ciwo, yana mai zafi, kaga abu ne wanda bai fito fili ba.
Wannan gaskiya ne.
Kaga shi ma rashin lafiya ne. Misali ko ya buge kashin na mai zafi a ciki, kaga shi ma rashin lafiya ne, amma bai fito fili, mutum ba zai iya ganewa ba. Amma misali wanda ya karye ko yi wani abu, za ga yana dingishi ko kuma ya maka tafiya ko an ɗora shi ko an mai wani abu haka.
Wannan gaskiya ne.
So kaga wannan shi ne zama cewa mutum bai da wannan a jikin shi na farko kenan. So kaga wannan mutum ya kasance wannan kenan. Sannan na biyu kuma akwai na abin da ya shafi na hankali, wanda zaka samu cewa za ka ga mutum in ka kalle shi a sura na mutum lafiya, bai da wani tabo, bai da wani tabon ƙuna, bai da wani nakasa, bai da komai, amma a hankalin shi, a ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi tunanin shi yana da matsala.
Wato abin da ake kira da suna psychic disorder ko kuma mental disorder.
Disorder kenan. Shine za ga an samu wannan abubuwan. To kaga ya zama da cewa mutum bai daga cikin, bai da wa'annan abubuwan guda biyu. To shi yasa ma akwai abin da yake da a turanci six dimension problem wanda ake samu, abin da ya shafi lafiya kenan. Ya zama da cewa mutum bai da wannan abun wanda ake kira six dimension problem na rashin lafiya kenan. Shi ne na farko ya zama da cewa ana kiran shi a turanci, zan iya faɗan shi a turanci, akwai abin da ke kira social, ya zama cewa mutum shi social ne na farko kenan. Sannan na biyu ya zama cewa he is emotional.
Bi ma'ana social, kamar na fahimta, shine wanda zai iya mu'amala da mu'amalance da sauransu, bai da matsala a mu'amalance da sauransu.
Yauwa, to idan ka ɗauki mutum misali aka ce mutum shi social yana da, he is well healthy social, za ka same shi cewa yana da lafiya. Lafiyan da ake magana a nan shine cewa za ka samu mutum yana da lafiya, yana da komai, amma bai da lafiya ta iya mu'amala da mutane. Ko da a wurin aiki ne za ka same shi yana da lafiya, yana da komai da komai, ka gan shi a matsayin shi na mutum ya sa kaya, amma idan ka zo kana mu'amala shi za ka gane bai da lafiya. Bai iya mu'amala da mutane ba.
Na fahimta.
Ko ɗalibi ne a aji za ka same shi bai da lafiya. Rashin lafiya shine rashin lafiya iya mu'amala da ɗalibai 'yan uwan shi, ko kuma rashin iya mu'amala da malamin shi. Kaga wannan ma rashin lafiya kenan.
Na fahimta.
To shine wanda ake kiran shi social health kenan. Ya zama da cewa a mu'amalan shi da al'umma, a mu'amalan shi a gidan shi, a mu'amalan shi da 'ya'yan shi, a mu'amalan shi da wurin aikin shi, a mu'amalan shi da ma'aikata 'yan uwan shi, abokan aiki da ɗalibai 'yan uwan shi, ya zama cewa duk ya iya wannan.
Na fahimta.
Za a gan shi yana mu'amala da su, ya shiga cikin su, a yi wasa da dariya, a yi mu'amala da kowa lafiya. To kaga wannan shi kenan zaka samu mutum cewa yana da lafiya. Amma akwai wanda zaka same shi bai da lafiya saboda ba zai iya wannan mu'amalan ba. Zaka same shi a cikin aji, ko da ɗalibi ne ka same shi a cikin aji, zaka same shi gefe guda ya koma ya yi shiru, za ga akwai abin da ke damun shi.
Na fahimta.
Kaga socially bai da lafiya kenan saboda bai iya mu'amala da kowane ɗalibi ke, saboda zaka samu ɗalibai a yi wasa a yi dariya lokacin da ba a karatu kenan, ana ta surutu a aji ana wasa, amma za ka bai iya yi.
Na fahimce ku.
Kaga wannan rashin lafiya ne. Sannan na biyu kuma idan ka ɗauka, sannan za ga a koda mutum ne ma'aikaci ne, sai ka same shi a wurin aikin shi bai iya mu'amala da abokan aikin shi. Sai ka da an yi magana sai faɗa, da an yi magana sai kaza, da an yi magana sai kaza. Kaga shi ma wannan bai da lafiya.
Yana buƙatan magani.
Yana buƙatan shi ma wannan ya je asibiti. Wato yauwa, yauwa, saboda akwai masu kula da irin wannan abu ne shafi wannan abubuwan.
Yana buƙatan ganin psychiatric doctor.
So amma abin da yawan mutane suka ɗauka sai a ce a'a, idan mutum bai da lafiya sai ya zama cewa wani lafiya ne wanda sai ya kai shi ma ga kwanciya, ko bai iya cin abinci, Ko ya ji ciwo ko yi wani abu, sai a ce shine bai da lafiya. Amma akwai rashin lafiya na rashin iya mu'amala, wanda kuma akwai wanda su suke alhakin su ne in ka je asibiti sukan kula da wannan fanni na abin da ya shafi su.
Na ƙwaƙwalwa.
Ba suna amfani da abin da ake ƙwaƙwalwa, su suna su yan counsel, ana kiransu counsel and orders. Wannan su suna counseling din mutane ne.
Na fahimta.
Sukan ba mutum shawara, ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi. Wani zaka same shi damuwa ne yake damun shi, amma idan ya zo wurin su za su ba shi shawara, ka yi kaza, ka yi kaza, za ga wannan abin ya kauce.
Na fahimce ku.
Sannan kuma za ka samu cewa akwai wanda za ka same shi akwai abin da kira emotional. Shi kuma wannan din duk a cikin wannan six dimension din, watan abubuwa guda shida da ya kamata a ce mutum mai lafiya yana da su. Na biyun wannan shi emotional, za ka samu cewa mutum ya cewa yana da lafiya, a ce an gan shi yana da lafiya, amma ba zai iya yin abubuwan da ya kamata mai lafiya a rana ya yi ba. Misali, ba zai iya gudu ba, ba zai iya su motsa jikin shi ba ko wasu abubuwa. Kaga wannan ma rashin lafiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Za ka same shi bai iya yin dogon, bai zai iya tafiya da wanda zai motsa jikin shi ba. Kaga mutum yana da lafiya, amma za ka gan shi a haka lafiya ne, to amma yana da wani abu bai iyawa. Kaga wannan shi ma emotionally bai da lafiya. So yana buƙatar shi ma nan ya tafi asibiti, ya je wurin likita, a ba shi shawarwari ga abin da ya kamata ya yi, ga abubuwan da ya kamata ya yi, ga abubuwan da ya kamata ya daina, ga abubuwan da ya kamata ya yi, saboda shi wannan yakan taimaka.
Na fahimce ku.
Shi ma duk wani yana daga cikin lafiya a ce mutum ya samu lafiya. Ba dole sai mutum yana kwanciya asibiti bai da lafiya ba. Sannan kuma akwai wanda za ka gan shi, wanda za ka same shi din shi physically bai da lafiya. Physically na ukun kenan, za ka same shi a ce physically za ka ga mutum a surance haka a jikin shi, za ka same shi misali akwai ciwo a jikin shi. Kaga bai da lafiya. Ko an sa mishi bandeji, ko an yi wani abu da wanda za ga wanda ciwo ne wanda ya fito ya bayyana a tattare da shi, ana iya ganin shi bai da lafiya.
Ya bayyana a bayyana ana iya gane cewa bai da lafiya.
Kaga wannan rashin lafiya ne. To ya zama cewa shi wanda ake kira lafiya ya zama cewa bai da tare da wayannan abubuwan.
Shine lafiyayyen mutum.
Shi ne lafiyayyen mutum. Ya zama da cewa babu ciwo a jikin shi, babu karaya a jikin shi, baya tafiya yana ɗingishi, baya kaza da sauransu. Ko kuma a ce idon shi ɗaya babu,
Na fahimce ku.
ko kuma kunnen shi baya ji, ko kuma wani abu da bakin shi ko wani haƙorin shi. Kaga wannan a ce duk mutum yana da wani abubuwan bai da abin da ake ce mishi wannan physical health ɗin kenan.
Na gane ko a ce
Wato physically in ka lura, in ka kanshi da ka kalle shi bai da lafiya. Saboda ka kalle shi akwai abubuwan da ya nuna maka cewa da ka kalle shi, okay, wannan haka ne, wannan bai da lafiya, saboda idon shi ɗaya an rufe mishi saboda yana ciwo, kaga bai da lafiya. Saboda ko kuma a bai da ido ɗaya, ko kuma a kunnen shi ɗaya an rufe saboda matsala, ko kuma akwai wani tabo a jikin shi wanda ya bayyana mutane suna gani, ko kuma a yana ɗingishi, ko kuma an sa wani abu ne.
na'am, na fahimci. Na fahimce ku.
Kaga duk wannan rashin lafiya ne wanda yake za a iya ganin shi.
Na fahimce ku.
To ya zama da cewa mutum bai da wannan abubuwan. Sannan kuma akwai spiritual. Watan shi wannan spiritual abin da ake magana shine cewa a tunanin shi, abin da ya shafi kwakwalwan shi, kamar ɗazu wanda abin da kake magana kenan, abin da ya shafi tunanin mutum da yayin da ya kamata ya yi mu'amala.
Na'am.
Kamar yadda ka kawo kake magana da su kake cewa abin da ya shafi psychiatric, hakan ne zaka su suna cewa ana kiran shi a turance total health, mental health is total health. Wata lafiyan ƙwaƙwalwa ita ce lafiya gaba ɗaya.
Na fahimce ku.
So idan ka lura da su masu magana, ana magana akan lafiya, su suna magana cewa su waɗanda suka shafa kiran psychiatrics su ba likitoci ba ne, ake kiran psychiatrics ne, saboda su ƙwararru ne abin da ya shafi lafiyan mutum, abin da ya shafi tunanin mutum da wannan ɗin shi.
Psychic ɗin
So su wa'annan abin da suke gaskiya cewa to lafiya gaba ɗaya ita ce lafiyan ƙwaƙwalwa.
na fahimce ku.
So saboda haka idan mutum bai da lafiyan ƙwaƙwalwa, na farko hatta ya ci abinci ma ba zai iya ci da kyau ba, hatta ba zai iya gane cewa ya kamata ya tsafta ba, hatta za a gama cewa zai tunanin cewa bai kamata ya wanka ba kuma kayan sun yi datti ba. Kaga duk wannan lafiyan kwakwalwar shi da ke gaya mishi. Baka buƙatan ka je likita ya ce maka je kai wanka.
Wannan gaskiya ne.
A'a, lafiyan kwakwalwanka ya kamata, kwakwalwanka za ga ma ya kamata in yi wanka.
Da dama lafiyayyen ƙwaƙwalwa ne, to da haka kwakwalwan tana aiki yayin da yake buƙatar wani abu da ya dace ɗan adam ya zamanto ya mallake shi na tsafta ko na lafiya ko na kiyaye cututtuka ko wani ƙazanta, to ya san lokacin ya cancanta yi. To amma yayin da kwakwalwan ta gaza, to ba zai iya wannan ba saboda akwai naƙasu, akwai gazawa a kwakwalwan.
Yawwa, yawwa, saboda akwai naƙasu. Yawwa. So kaka shi mutum wanda yake cewa an ka same shi yana da cikakken lafiya ta ƙwaƙwalwa shine zai iya maka wannan abubuwan. Da duk wani abu da ya ga okay ya kamata wannan abun ya kamata a yi shi kaza ne, wannan abun ya kamata a yi shi inda ya kamata, wannan abun ya kamata in yi kaza ne, za a ga kwakwalwar shi take gaya mishi.
Na'am, na'am.
Yana da za ga mutum cikin kaya da komai da komai a cikin lafiya, amma za ga yana wani ɗabi'a wanda yake mutum mai hankali ba zai ba. Za ka samu ko da a magana ne, za ka samu ai kafin ka yi magana ka furta sai ka yi tunani.
Na'am, na'am.
So ƙwaƙwalwanka ne take gaya maka cewa wannan magana ya kamata in furta ta, a'a bai kamata in furta ba.
Wannan gaskiya ne.
Kaga da ƙwaƙwalwanka za ka yi tunani.
Mm.
Ba lafiyan jiki ba ne wannan. A'a, lafiyan ƙwaƙwalwa ne.
Wato kafin abin da ake cewa think before you act, ko kuma eh, kai kafin ka aiwatar abu ko kuma furta shi.
Yawwa, wanda turawa suke kira kenan. Dole kai tunani kafin ka aiwatar da abu. Furta shi. So kaga wanda ka same shi bai da lafiyan ƙwaƙwalwa ba ma zai tunanin ba.
Na fahimta. Eh, wannan gaskiya ne.
So zai abin da zai iya cin kowane abu ya ga dama. Amma wanda yake da tunani, yake da lafiyan ƙwaƙwalwa, shine zaka same shi zai iya cewa in zai ci abu zai ci a wannan abin bai kamata in ci shi ba. In na ci shi zai iya haifar min da matsala.
Mm.
Ko da shawara ne likita ya bashi, to amma bai da lafiyan ƙwaƙwalwa, ta yaya za a aiwatar da shi?
Wannan gaskiya ne.
Kaga ba zai aiwatar da shi ba. To yasa suke cewa lafiyar ƙwaƙwalwa ita ce lafiya gaba ɗaya. Su a nasu mahangan kenan.
Na'am, na'am, na'am. Na fahimta.
So kaga in ka lura cewa ke ya kamata mutum kasance mai lafiya yana da irin wayannan fannukan wanda ake cewa dame, wanda ake cewa wanda suka haɗu suka zama lafiya kenan. Suka haɗu suka zama shi mutum mai lafiya, lafiyayyen mutum kenan. Wanda zaka same shi duk wannan abubuwan yana da shi.
Na'am, na'am, na'am.
Wanda yake shine zai apply. Sannan kuma yana da kyau kamar yadda su masana abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, wanda aka sami cewa da yawan mutane suna da wani tunani akai, wanda yake yana dama so amfani da wannan dama in ƙara sanar da mutane cewa da yawan mutane idan aka ce asibiti da ya shafi, ana kiran shi asibitin marasa masu taɓin ƙwaƙwalwa, kamar psychiatric ana kiran shi da turanci, amma a Hausa ana kiran shi asibitin mahaukata.
Psychiatric hospital. Mm.
So lallai ba wai asibiti ba ne duk wanda ya gan shi a wurin kamar yadda wasu ke ɗauka mahaukaci ba ne.
Mm.
Lallai ba haka ba ne.
Na'am, na'am, na'am.
Lallai akwai abubuwa da dama wanda yake ba ana nufin wai dole wanda ya gan shi a wurin mahaukaci ba ne. Ana yin ayyuka da dama a wurin wanda yake ba wai dole sai mutum bai da hankali kamar yadda mutanen mu suke ɗauka sai wanda yake hankalin shi ya gushe ba ne.
Mm.
Lallai akwai wanda za ka gan shi cikin kaya ne, amma shi ma kanshi yana buƙatar ya je asibitin saboda akwai abubuwan da yake wanda ke ya saba da tunani
Na normal tunani ya saɓa da na gane.
na mutum na mai hankali. Yanzu bari in baka misali, idan ka je asibiti za ka samu cewa hatta wasu suna samun matsala ne daga haihuwa. Ba mahaukata ba ne, ba komai ba ne, amma tana samun daga haihuwa sai ta samu matsala. Haihuwa ne kawai ta zo yi sai ta samu wannan matsala na wannan abubuwan.
Mm.
Kaga tana buƙata ta je wannan asibiti a bata kulawa da magunguna da shawarwari. Sannan ba wai ana ba da magunguna, a'a, akwai shawarwari da ake bayarwa a irin wannan wurin.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan yana buƙatar mutum ya ji sannan ka samu. Kar kuma mutane da sun ɗauka an ce mutum ayyo an gan shi a psychiatric hospital, asibitin mahaukata, a shikenan ya zama mahaukaci, ba haka ba ne. Wani zaka same shi a'a dukiyar shi ne ta ƙare, ya shiga dama, ko an kore shi a wurin aiki ko an kore shi a wurin aiki ko wasu abubuwa haka.
Mm.
So wannan abun sai ya samu shi damuwa, sai ga yana wani abu saɓanin yanda aka san shi yana yi. Tunanin shi ya kauce. Saboda haka wannan kaga yana buƙatar ya je irin wannan wurin, saboda akwai su waɗanda su kuma masana ne akan wanda ya shafi wannan fanni, ya za a yi su ba shi shawarwari cewa ga abin da ya kamata yi, ga abin da ya kamata yi, ga abin da ya kamata yi.
Na'am. Mm. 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 Wato na fahimci kamar wato su stress da sauransu da su pressure sukan sa mai stress, damuwa da su matsaloli sukan taimakawa ƙwaƙwalwa ta samu matsala ta gaza, sai mutum ya zamanto idan aka san shi a da yanzu ya canza, yana ya samu wasu abu ɗabi'u wajen mu'amalar ɗin shi da sauransu, kwakwalwan shi ya gaza, wanda saboda wannan damuwan da takuruwan da kuma kuncin da ya shiga ciki ko kuma wani abu da ya ɓata mishi rai ko ya ta mishi da hankali.
Da su matsaloli suka taimaka ƙwaƙwalwa ta gaza. Ƙwarai kuwa, da ya shiga ciki, haka ne,
Na fahimce ku.
ya tayar mashi da hankali. To kaga wannan abubuwan shi ke sa mutum ya samu wannan matsalan. Ba wai dole sai ya wani kuma zaka samu a'a daga haɗari ne sai kwakwalwan shi sai kanshi ya bugu.
Na'am.
So kaga yana buƙatar shi ma ya je wannan wurin, saboda idan bai tafi ba, an ya tafi irin wannan wurin na ƙwararru ba sun duba shi ba, zai iya samun matsala, sai zaman cewa daga nan ya samu irin wannan abubuwan. Sannan kuma kamar na ce maka akwai mutum yana aiki an kore shi ko kuɗin shi ta ƙare, sannan kuma ko da ma misali mace ne da miji, mijinta ya rabu da ita, to wannan kullum tunanin nata da take tare da shi, ko mijinta ya rasu ko matan shi ya rasu ko wani abu haka, to shi ma yana ya canza mashi tunani daga lokacin.
Na fahimta, na fahimce ku.
Amma za ka samu cewa da yawan mutane wani za ka samu cewa yana aikata wannan abun, ba a gane cewa meye dalilin yasa wannan yake aikata wannan abun. Wannan tunanin wannan abun, ba mamaki mijinta ne ya rasu, a'a ba mamaki matan shi ne ta rasu, ko mijinta ya rabu ko wannan abun haka. To wannan yana kan iya canza mashi tunani ta yadda za ga yana yin wasu abubuwa saɓanin yadda aka san shi. To su kuma a daidai lokacin mutane ba za su iya lura da cewa abin da yake ɗin nan ba akwai abin da ya saba yi ɗin nan da ya canza, akwai musabbabin wannan abun ba. Sai a rinka cewa wanin ɗabi'un shi sun canza, a'a. To wannan abun wanda ya shafi tunanin shi, wanda ya shafi damuwan da yake ciki ne, kamar na rabuwan aure da ake samu, ko kuma mutuwan miji ko mutuwan mata.
Mm.
Mata mijinta ya rasu ta shiga damuwa sai ya canza mata tunani, ko kuma a'a miji matan ta rasu sai ya canza mata tunani, ko kuma rabuwa da ɗa ko rabuwa da mahaifi, duk yana kawo wannan abubuwan. Da shi kuma kanshi haban da kuma shi kanshi damuwa.
In aka damu mutum, yawan damuwa haka, matsaloli da sauransu haka, shi ma sai ga mutum ya sa ya fita daga cikin hayyacin shi, wanda ke yana buƙatar ya je wannan wurin. So ba wai ana magana cewa duk wanda ka same shi a asibitin da ya shafi ana magana abin da ya shafi ƙwaƙwalwa sai a ce ai wani ya samu matsalan ya haukace ba ne, ba haukacewa ba ne. Akwai abubuwan da yake dama, shi yasa aka ce kafin ka samu mutum mai lafiya shi ya cika wannan abubuwan.
Na fahimce ka.
Sannan kuma akwai ya zama cewa tsafta, ya zama da cewa ko da yaushe inda mutum yake zama ya zama cewa tsaftataccen wuri ne.
Shi ma yana daga cikin alamun samun hankali da lafiya.
Shi ma daga cikin alamun samun lafiya. Kaga mutum ko da yaushe yana cikin tsafta yana daga cikin samun alamun lafiya. Ba za ka ga mutum biji-biji ba, baya wanka, baya wanki, in ka shiga ɗakin shi ko wani abin shi gan shi da datti haka, kaga alamun bai da lafiya. Amma alamun mai lafiya za ka same a tsafta. Ya zama da cewa inda kake akwai tsafta, inda kake komai akwai tsafta. Yanzu misali akwai cutar da take yaɗuwa cikin al'umma, kamar misali ka ɗauka wannan cutar take ake ce mata Zika virus a turanci. Kaga ita cuta ne wanda take samuwa daga sauro.
Okay. Wanda ga yanzu ana ta fama da shi a Latin America, musamman wajen su ƙasashen Brazil da sauransu da su duk Latin America ɗin nan.
Ana ta fama da shi a Latin America. Yawwa, Latin America. To ana samun ta ne daga sauro, kuma sakacin da ake yawan samun ta, misali an zubar da ruwa irin wurin da ake akwai kwatanni da wasu abubuwa haka, ba a tsaftace wurare, duk rashin tsafta ya kawo abubuwan. To takan samu ne daga wannan abun. Shi kuma sauro idan ya ciji mai ita zai iya ɗauka daga wannan abun, daga ruwan in ya sha ko yayi wannan sai ya ɗauka ya je ya ciji wanda yake bai da wannan ciwon. Daga ran da ya ciji wannan abun kaga ya sa maka. Ko kuma sauran ya tashi daga ya je ya ciji wanda yake da wannan ciwon, in ya tashi daga jikin wani zai tafi jikin wannan, zai tafi jikin wani wanda bai da shi, shi ma a haka zai samu shi. Kaga rashin me ya kawo ta? Rashin tsafta shi ya haifar da wani abubuwan.
Rashin tsafta. Kamar su diarrhea mai ake kiran shi, zawo da amai.
Zawo da amai da sauransu.
Na'am.
Kaga duk rashin tsafta ne. Tsafta na ruwa yana da muhimmanci. Tsafta na abin da zaka ci, duk abin da zaka ci ya zama cewa kana da tsafta. Sannan kuma akwai wani abin da ya kamata shi kanshi ɗan adam, shi kanshi mutum ya kamata ya taimaka ma kanshi, wanda yake ba dole ana magana sai likita kaga likita ba. Na'am, likita yana iya bakin ƙoƙarin shi, amma akwai abin da kai yana da kyau ya zama da cewa ka kiyaye, shine cewa duk abin da zaka ci ya zama cewa yana da tsafta.
Na'am, na'am, na'am.
Sannan kuma duk abin da zaka ci ka rinka dubawa da cewa okay, kana tabbatar cewa okay, wannan idan na ci shi jikina na karɓan shi. Akwai abin da yanzu idan ka ci shi jikinka ba zai ansa ba. Abin da kwata-kwata kana cin shi zai ɓata maka ciki, to bai kamata ka ci shi ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma za ka ci abin ba sai ka fara rashin lafiya, sai ka je ka ce ma likita ai ban da lafiya.
Saboda daman ka san in ka cin
Ka san in ka ci
zai janyo maka wannan matsalar, to don haka ya kamata ka kiyaye shi.
zai janyo maka wannan abubuwan, ya kamata ka kiyaye. So akwai abubuwan da abin da mutum shi kanshi zai taimaka, musamman shi tsafta da irin wannan abubuwan. So in ka lura dukkan abin da ya shafi ana maganar lafiya shine cewa kamar yadda su zan iya ƙara maimaita wannan abu suke cewa lafiyan hankali ita ce lafiya gaba ɗaya. Idan ka lura dukkan waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun ta'allaka ne a abin da ya shafi hankali. Idan mutum ya rasa hankali to ba zai aiwatar da duk waɗannan sauran ba. Ba zai iya tsafta ba, ba zai iya mu'amala da mutane ba, ba zai iya cin abin da ya kamata ya ci ba, ba zai iya tunani mai kyau ba, duk ba zai iya komai, ba zai iya duk waɗannan abubuwan ba.
Na fahimci.
So almuhimmu shine cewa lafiya na farko shine cewa mutum ya zama cewa yana da lafiya ta ƙwaƙwalwa, ta hankalin shi.
Na'am.
Ba lafiya kawai, lafiya ta jiki tana da muhimmanci, ya zama cewa idan ka ga mutum yana da lafiya, yana gani, yana ji, yana shaƙan numfashi, duk lafiya ne yake da shi, yana iya tafiya, jikin shi bai da wani tabo, bai da sauran shi. Wannan physically a turanci yana da lafiya.
Na fahimce ku.
Amma mentally zaka same shi cewa abu ne shafi tunani, ƙwaƙwalwan shi ya zama cewa bai da lafiya.
Akwai lafiya na wanda yake ya shafi ƙwaƙwalwa na ɗan adam, akwai kuma lafiya da ya shafi gangan jiki, kuma dukkansu lafiya ne, kuma ɗaya tana gushewa idan aka rasa ɗaya.
Yawwa, na ɗan adam, gangan jiki, dukansu lafiya ne idan aka rasa ɗaya. Kuma musabbabin abin da ke kawo ɗayan na farko shine gushewan hankalin.
Na fahimta, na fahimta.
Saboda an ce mutum bai da lafiya da abin da ya shafi hankali, to ba zai aiwatar da wancan sauran ba. Saboda za ka samu cewa babu yadda mutum mai lafiya yana ganin jikin shi ya datti ko ɗakin shi ya datti ko abincin zai ci bai da kyau kuma ya ɗauka ya ci.
Wannan gaskiya ne.
Saboda hankalin shi zai bashi wannan abin ya lalace, bai kamata in ci ba.
Na'am, na'am.
Amma wanda bai da hankali fa, bai da hankali na ƙwaƙwalwa, zai ci. Za ka gan shi a bola, za ka gan shi a kaza, za ka gan shi ya yi wanka. To kaga wannan
Kamar misali a ƙasashe masu tasowa wanda ake fama da talauci da ƙuncin rayuwa da kuma danniya na wanda za ka ga cewa gwamnatocinmu suna danna ƙasashe.
Na'am. Na'am.
Za ka samu cewa ciwon malaria ko ciwon malaria yana yawaita. Saboda ban sani ba, sakamakon za ga cewa bayukan mu babu kyau, gari ya cika da kwata, culverts ko ta ina, kuma culverts ɗin nan ya cika da datti. Za ga cewa ba na manta wani rana mun je sayo abu a wani shago cikin dare, a gurguje muka ɗauki mota muka tafi, mun nuna buƙatan shi, sai muka je muka tada wani mahaukaci mai taɓin hankali ya samu burodi.
Na'am.
Da ya samu burodi ya cusa a baki, ban san da ya samu burodin ba, lafiyayyen burodi, amma sai ya ɗibi ruwan kwata a gindin wani masallaci wanda ake fitsari da bayan gida mara kyau, datti mai wari, ba za ka iya zuwa kusa da kwatan ba, amma sai ga yana ɗiba yana sha a matsayin shayi.
Na'am. Kwata, eh. Shayi, na'am.
To kaga wannan duk akwai alamun taɓin hankali. To amma kamar ciwon malaria yana da alaƙa da irin su typhoid da malaria, suna da alaƙa da ƙazanta su ma?
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa. Ai dama shine aka yi, shine ai yana daga cikin abin da aka yi maganar tsafta. Ya zama cewa shi environment ɗinka tsaftatacce ne. Ai duk mutumin da ya bar environment ɗin shi ba tsafta, to alamun cewa yana da matsala kenan, shi kanshi bai da lafiya. Ai shine ake magana, ai tsafta tana daga cikin lafiya. Hankalinka yake baka yi. In ka zauna da wurinka, misali ka bar kwata, kwata shi yake kawo duk wannan zazzaɓin ciwon sauron. Inda babu kwata, babu irin wannan ruwa, ana zubar da ruwa, ba za ka samu sauro ba. Sannan ya zama cewa ko da akwai ruwa, an zubar da ruwa, ba za a rasa gida da ruwa ba saboda akwai famfo da sauransu. Amma ya zama cewa ka kare duk wani hanya da inda sauron zai shigo. Misali, tagan ɗakin ka ne, ya zama cewa akwai abin da ake kira net a turanci, wani rariya da ake sawa wani zai kare sauro daga shigowa.
Raga.
Sannan ƙofar ɗakin ita ma akan iya sa mata. Ana yin wata ƙaramin ƙofa ita ma a sa mata wannan ɗan rariyan wanda zai cewa da an buɗe amma iska na shigowa, amma zai hana sauro ko ƙuda ya shigo.
Wani abu ba zai iya shiga ba sai da iska kawai.
Sai wani abu zai iya shiga ba sai dai iska. So wannan cuta da ke gani akwai matsaloli wanda ya shafi su al'umma wanda suke zaune a wuri, a yanki, cewa za ka samu mutum kwatan gidan shi ne ya kamata ya gyara ta, ya janye ruwan ya rinka tafiya, bai kamata ya zubar da ruwa ba, ya kamata ya tsaftace wuri kaza, amma ba zai yi ba. Amma kuma a lokaci guda za ka ji yana cewa gwamnati ta bar su ba ta kula da lafiyarsu ba. Ai ba gwamnati za ta ba kowane abu ne gwamnati za ta yi maka ba. Ita za ta gina maka ɗakin shan magani da yadda kamata ka sha magani. Amma kula da lafiyarka, kai da kanka ya kamata cewa ka kula da lafiyar jikinka.
Na'am, na'am.
Saboda idan ka kula da lafiyar jikinka, duk wannan zazzaɓin cizon sauran da ake magana da sauransu, za ka samu cewa akan samu raguwa akan wani abun. Ba na ce maka shi irin ƙasashen mu babu ba ne, akwai shi. Amma mu kanmu mukan taimaka wurin ya yaɗuwan abun.
Yaɗuwan abun da kuma ya tabbatu ya ƙi gushewa.
Ya ƙi gushewa. Yanzu misali an ce mutum na ciwon amai da gudawa, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Me ya kawo amai da gudawa? Daga abin da ya ci ne.
Na fahimta.
Ka ci abun da yake baka rufe ba, ka bar shi a buɗe. Za ka samu al'umma mutane abinci ne za a ci, an bar shi ƙuda ya hau a buɗe, iska ya bi ya ɗibo
Bacteria ne.
wannan cutan ya zuba da sauransu. Duk abinci ya gama shan abin nan, sai kuma mutum ya ɗauka ya ci a cikin shi. So kaga da ya ci a cikin shi ne ke gaya maka, shikenan sai cikin ya ruɗe, sai a fara harawa da sauransu. So ko da ka tafi wurin likita, likita zai gaya maka a bashi kaza, a bashi kaza, amma to kuma ka bar asibiti inda yake da tsafta, sai ka dawo gidanka inda babu tsafta. Kaga zaka ci gaba da mai abin da kake kenan.
An za a koma gidan jiya.
Kaga za a koma gidan jiya kenan. To almuhimmu shine cewa ya zama cewa mu muka tsaftace wurin inda muke, muhallin da muke zaune. Tsaftan jiki na wanka, aƙalla kai wanka sau 2 a rana. Aƙalla kai wanka sau 2 a rana. Kar ka bar kayanka da datti. Sannan kai ka bar ɗakinka da datti. Idan an ci abinci, an gama cin abinci, a wanke kwanukan da aka ci abincin, a ajiye su, a rufe su. Kar a bar abinci a buɗe ta yanda ko ƙuda ko wani iska da wanda zai ɗauko wani cuta ya zuba. Saboda ta hanyar wani hanya ake samun su wannan abubuwan.
To yanzu Dr. mu ko likitan mu Dr. Hussein Adamu da ke gabatar da wannan shiri da kuma ni Abdulaziz Malali, za mu so masu kallon mu su ba mu uzuri, za mu ɗan je hutun rabin lokaci ɗan kaɗan insha Allah. Za mu dawo zuwa wani lokaci insha Allah ta'ala, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode, sai mun haɗu.